Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To ‘yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. To kamar yadda kuka sani, sunana Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda insha Allahu a wannan bidiyon zan ɗan ari hannu in yi magana akan wani fa'ida da ya kamata a ce mun yi amfani da su mun magance matsalolinmu a gida ba tare da mun sha wata wahala ba. Na ga akwai wani bidiyo da na ga wani malaminmu Salihan Nur, wani malami da ake kira Salihan Nur ya faɗa akan furen tumfafiya. Furen tumfafiya, idan mutum ya samo furen tumfafiya, idan mutum ya samu furen tumfafiya ya shanya shi, ya sha iska, ya bushe kenan a inuwa, ya daka shi. Idan ya daka shi, garin shi to zai ke sha a nono. Idan misali ni yanzu na yi aure nake shan wannan, na samu ga wannan ɓawon furen tumfafiya, garin shi nake sha a nono, to matar da na aura idan tana da wata matsala, misali HIV ce da ita, hepatitis ce da ita, da duka matsaloli wanda za a iya ɗaukar su ta saduwa, to in dai ina shan wannan furen tumfafiyan, to da yardan Allah matsalolin nan nata ba za su shafe ni ba. Matsalolin da take da su ɗin nan ni ba za su shafe ni ba cikin yardan Allah. To shi yasa na ce to ya kamata ko a bidiyon da nake ya kamata na ɗan kawo wannan, ya zama na mun amfana, mun fa'idanci da shi, domin ya zama na mun samu waraka a matsalolin. Kun ga kenan idan kina da matsala ma, idan kana da matsala ma, za ka ke iya shan wannan da yaƙinin kana so Allah ya warkar da kai, kuma za ka samu waraka cikin sauƙi ba tare da ka sha wata wahala ba. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku, to muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.